Babin da yake dangane da addu'a ga mara lafiya.
magana abin da ake yin da shi Mutum ne baya jin kamata ka karanta yi masa addu'a?
baya da lafiya, daɗi, me ya don
Hadisi Wa an Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana al-insanu shay'an minhu
na 906. idza ishtaka aw kanat bihi qarhatun aw jurhun قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم بأصبعه هكذا.
ووضع سفيان بن عيينة الراوي سبابته في الأرض ثم رفعها وقال: بسم الله تربة أرضنا بعضنا يشفى به سقيمنا بإذن ربنا.
بريقة
متفق عليه. Cikin kasa ya dangwalo kasa.
An gane ko? Sannan sai ya ce mai, sannan sai ya shafi jikin mara lafiyan da shi, yana cewa: bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa bihi saqimuna bi izni rabbina. Sai ya karanta wannan: bismillahi, ina neman agaji da sunan Ubangiji, turbatu ardina, wannan turbayar ƙasar mu kenan, biriqati ba'dina, tare da yawo na wani sashi na jikinmu, yushfa bihi saqimuna, da shi ake warkar da mara lafiyar mu, bi izni rabbina, da izinin Ubangijinmu. Ina fata an fahimta. Wato kenan malamai suka ce ya haɗa abu guda biyu masu tsarki. Abu na farko, yawon mummuni abu ne mai tsarki. Abu na biyu, ƙasa ita ma aba ce mai tsarki. Al'aslu fiha an takuna tahuran. Don manzo Allah ce wa ju'ilat liyal ardu kulluha masjidan wa tahura. To waɗannan ababe masu tsarki guda biyu, wato ga yawon bakinsa, ga kuma ya dangwali ƙasa da shi, to sai ya shafi jikin mara lafiya yana mai karanta wannan addu'a. To wannan din yakan zama sababi na warakar mara lafiya. Idan wani wuri na maka ciwo, idan wani wuri na mata ciwo, idan za a karanta mutum wannan, da izinin Ubangiji za a iya samun waraka. To sai dai wannan din malamai suka ce ana neman abu biyu. Abu na farko, ƙarfin tawakkali na shi mai karanta wannan din. Dan addu'a ita kaɗai kalmominta ba su suke da tasiri ba, sai ka haɗa da ƙarfin tawakkalin mai yi din. Ta iya yiwa wani ya karanta suratul Fatiha ba ta yi amfani ba, wani ya karanta kuma ta yi amfani. Kamar yadda Ibn al-Qayyim ya bayani a cikin littafin Al-Jawab al-Kafi, yake cewa tasirin addu'a yana haɗe da tasirin mai yin addu'a. Yace ta iya yiwa ga addu'a ta kai addu'a, amma wani ya karanta ta yi tasiri, wani ya karanta kuma ba ta yi tasiri ba. Yace kamar takobi ne mai kaifi, ya danganci wa ya riƙe shi. Idan jarumi ya riƙe shi, sai ya ba da mamaki da shi a fagen fama. Idan kuma rago ya riƙe shi, sai ya gudu da takobin a hannunsa. Kaga takobin ba zai tasiri ba shi kadai. Yace to don haka addu'o'i suke, sawa'un na Qur'ani ko na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka akwai buƙatar samun kwakwaran tawakkali da cikakken imani da lafiyayyar aqida wajen shi mai karantawa. Sannan abu na biyu, shi wanda za a yi wa shi ma ya kasance ya sallama, yana da kyakkyawan fata wurin Ubangiji. Ba kawai ya ji ana faɗa wani ce to bari mu jarraba wannan ko mu gani yaya take. Inda wannan ne, to ko da ana ansa addu'ar mai addu'ar kuma addu'ar tana da tasiri, to ba za ta yi amfani a kanka ba kai wanda kace bari mu jarraba mu gani, kila ta yi, kila ba za ta yi ba. So ake ka sakankance, ka sami yaƙini, sannan ka samu kyakkyawan fata wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To idan waɗannan al'amura sun haɗu, to an fi cin nasara a wajen addu'a, an fi cin nasara a wajen ruqya. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana ya'udu ba'd ahlihi. An karɓo daga ummu na Aisha, Allah shi kare da a gare ta, tace annabi ya kasance yakan je duba wani sashi na ahalinsa, iyalansa, idan ba su da lafiya. Yakan je ya duba su, yakan je ya gaishe su. Yamsahu bi yadihi al-yumna, yakan shafa jikin mara lafiyan da hannunsa na dama, wa yaqulu, ya ce: Allahumma rabban nas azhibil ba'as ishfi anta shafi la shifaa illa shifa'uka shifa'an la yugadiru saqama. Da ya je ko duba matarsa, ko duba ƴarsa, ko duba ɗaya cikin jikokinsa, wani ne cikin ahalinsa da baya da lafiya, yakan je ya duba mutum.
Sai ya ɗauki hannun shi na dama ya shafi mara lafiya. Ba lalle ba ne sai inda ciwon yake ko inda radadin yake. Ta iya yiwa wurin da radadin yake ko ba inda yake ba, amma dai ya shafi jikin mara lafiyan sai ya karanta wannan: Allahumma rabban nas azhibil ba's ishfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yugadiru saqama. Kaga wannan wani abu ne shi ma da ake karanta mara lafiya idan bai da lafiya. Ma'anar addu'ar Allahumma rabban nas, Allahumma ya Allah, rabban nas, ya ubangijin mutane. Rabbu shine wanda ya halitta, sannan kuma halittar mallakarsa ce, sannan shi ke gudanar da lamurranta, sannan shine mai arzuta ta. Domin rububiyya dama cikin abu guda huɗu ciki: al-khalqu, al-mulku, ar-rizqu, at-tadbiru. Waɗannan su ne ar-rububiyya. Rububiyyan takar Ubangiji kenan, banda shi ba mai halitta. Sannan kuma duk wanda ka gani a sama ko a ƙasa da abin da ka gani mallakarsa ne. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Mulkin sammai da ƙasa nashi ne, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa don nashi. To kaga ga al khalqu, ga kome al mulk, daga nan sai mai ar-rizq. Allah shine mai arzikawa. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Qul man yarzuqukum min as-samawati wal ardi qulillah. Kaga shine mai arzikawa. Sannan sai at-tadbir, shi ke gudanar da lamuran bayi. Tadbir ya shafi gudanar da kai, gudanar da ni, gudanar da duniyar da muke ciki. Gudanar da kai shine hauhawar da halittar ka zango bayan zango, tun mutum na ciki kwana 40 ɗin farko matsayin dugon mani, kwana 40 na biyu gudan jini, kwana 40 na uku tsoka, har zuwa a halicci mutum. Yana ɗan wata 7 a ciki ko ɗan wata 9 ko sama da haka ko ƙasa da haka. Sannan bayan an haife ka kuma girman ka, sannan kuma gudanar da duniyar mu, saukar da ruwan sama, fitar da tsirrai, sannan kawo dare, kawo rana, bambanta yanayi tsakanin sanyi da damana, duk wannan yana cikin mai at-tadbir. Ina fata an fahimta. To wannan shine rububiyya. Allah ne kaɗai ke wa mutane wannan, dan haka ya zanto rabban nas. Allahumma ya Ubangiji, rabban nas, daidai da kace mahalicin mutane, mamallakin su, mai arzuta su, mai gudanar da lamarin su, shine kalmar rabbu duk take nufi a lokaci guda. To kaga ashe baka da kalma ɗaya da za ta fassara maka rabbu in dai zaka bata ma'anar ta shari'a. Azhibil ba'as, ka kawar da cuta, domin alba'as ma'ana cuta. Ishfi, ka warkar ya Ubangiji. Anta shafi, kai ne mai warkaswa, banda kai ba wani mai warkaswa. Wannan ya nuna ashafi na ɗaya daga cikin asma'ullahi husna, daidai da Allahu ar-Rahman ar-Rahim al-Malik al-Quddus, haka kuma ash-shafi. Da haka yadda zaka ce Abdurrahman, Abdul Malik, idan zaka sanya wa yaro suna ka iya cewa kuma Abdul Shafi, domin ash-shafi din suna ne cikin sunayen Allah. Ishfi anta shafi, la shifa'a illa shifa'uka, ba warkaswa sai warkarwarka, ba wata warkarwa a duniya, ba mai warkarwa sai kai kadai. Shifa'an la yugadiru saqaman, warkarwar da ba ta barin ragowar cuta a jika. To wannan ita ce ma'anar addu'a. To kaga wannan ba ƙaramin addu'a ba ce, domin ta ƙunshi miƙa Allah lamari gaba ɗaya, ta ƙunshi yabon shi, anta shafi, wannan yabo ne, la shifa illa shifa, la shifa illa shifa'uka. Ta ƙunshi kaskantar da kai ga Ubangiji, ta ƙunshi roƙonsa shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani, tsantsar tauhidi. To idan mutum ya karanta wa mara lafiya wannan da kyakkyawan niyya da tawakkali da ƙarfin imani, kuma kamar yadda muka faɗa ba shi ma mara lafiyan da kyakkyawar raja'i da yaƙini, to idan waɗannan ababai suka haɗu da izinin Ubangiji sai wannan addu'a ta yi tasiri. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Wa an Anas radiyallahu anhu annahu qala li Thabit rahimahullah, daga Anas dan Malik Allah shi kare da a gare shi ya ce da Thabit, ala arqika bi ruqyati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shin ba zan yi maka ruqya ba irin ruqyar da manzon Allah ke yi? Qala bala, sai ce eh kai mun mana. Qala, sai ce Allahumma rabban nas muzhibal ba'as ishfi anta shafi la shafiya illa anta shifa'an la yugadiru saqaman.
Anas dan Malik ya ce da Sabit, ba zan yi maka ruqya ba, ba zan yi maka addu'a ba irin yadda annabi ke yi? Sai ce yi min injiya ya take. Shine sai karanta wannan Allahumma rabban nas muzhibal ba's. An gane ko? Ana kaddara ya unida, ya rabban nas, ya muzhibal ba's, ishfi anta shafi la shafiya illa anta, ba mai warkaswa sai kai. Shifa Allah ya gadiru sakama. Rawahu Bukhari, Imam Bukhari rawaito wannan hadisi. Wato wannan shine jerin hadisi na 108 wanda ya rigaye shi jerin hadisi na 107. Daga nan sai hadisi na 109, wa an Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu an 109 kai 909. Wa an Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu qala adani Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa qala. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce manzon Allah ya zo duba ni ba ni da lafiya, sai ya ce Allahumma shfi Sa'adan, Allahumma shfi Sa'adan, Allahumma shfi Sa'adan. Rawahu Muslim. Ya maimaita wannan hasu ce ya Allah ka warkar da Sa'ad, ya Allah ka warkar da Sa'ad, ya Allah ka warkar da Sa'ad. Dama annabi ya kasance a babin addu'a yakan maimaita magana, kamar yadda a babin karantarwa wani lokaci yakan maimaita magana har a fahimta, kamar yadda a sallama yakan maimaita sau ɗaya, sau biyu, sau uku idan ya gane cewa kamar ba a fahimta ba da farko, yadda muka karanta dai a baya. To haka a addu'a, tunda addu'a tana buƙatar wani ɓangare na nacewa tsakaninka da Ubangiji, da haka maimaita kalmomin baka yi laifi ba. Allahumma shfi sa'adan, Allahumma shfi sa'adan, Allahumma shfi sa'adan. To kai ma idan ka je duba wani mara lafiyan da sunansa sai ka ce Allahumma shfi fulanan, Allahumma shfi fulanan, ka ambaci sunansa, ya Allah warkar da wani, ya Allah warkar da wani hasu. Wannan ya nuna annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na daga cikin sunnar sai na duba marasa lafiya. Wannan hadisi rawahu Muslim. Hadisi na 910, wa an Abi Abdullah Uthman bin Abil As radiyallahu an annahu shaka ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama waja'an yajiduhu fi jasadi. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Abdullahi shine Uthman ibn Abil As, Allah shi kare da a gare shi, annahu shaka ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama waja'an yajiduhu fi jasadihi. Ya je ya faɗawa annabi sallallahu alaihi wa sallama wani raɗaɗi da yake ji a jikinsa. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi sallallahu alaihi wa Allah tabbata gare shi ya ce da'a yadaka ala allazi ya'lamu min jasadik, dora hannunka a daidai inda yake maka raɗaɗi a jikinka. Haka annabi ya ce da shi. Wa qul, kuma ka ce bismillah, wato kai bismillah bismillah salasan hasu uku. Wa qul, sannan ka ce sab'a marratin hasu bakwai, a'udhu bi izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadir. A'udhu bi izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadir. Wato ka maimaita wannan hasu bakwai bayan ka ce bismillah su uku. Wannan rawahu Muslim, wato ainihin Imamu Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Kun ga wannan addu'a ta shawo banda waccan, waccan ta shawo banda waccan. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma, hadisi na 911, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare ta a gare shi. Wannan ne ban fassara ba. Oh, ita addu'ar wato ma'anarta a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi, ina neman kariya shine ma'anar a'udhu, ina neman kariya, ina neman tsari, ina neman tsaro na musamman bi izzatillahi, da izzar Ubangiji. Wato ina mai tawassuli da izzarsa dan neman kariyarsa, ina mai kama kafa da izza da buwaya tasa dan neman tsaron shi, dan neman kariyarsa shi Allah. Wa qudratihi, sannan ina kama kafa da kudurarsa dan neman tsaro a wajen shi, ina yin tawassuli da kudurar shi dan neman kariyarsa, ya kare ni daga min sharri ma ajidu, daga sharrin abin da nake ji a jika ɗin nan nawa, a jikin nawa, abin da nake jin shi yanzu a jiki, wa uhadir, da wanda kuma nake jin tsoron faruwar sa nan gaba, ya tsare ni. Wannan ita ce ma'anar addu'a.
Hadisi na 911 wa ibn Abbas radiyallahu anhu ma annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, daga Abdullah dan Abbas Allah shi kare da gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, ya ce man ada maridan lam yahdurhu ajaluhu, dukkan mutumin da ya je duba mara lafiyan da ajalinsa bai riga ya zo masa ba, fa qala indahu sab'a marrat, sai ya karanta a wajensa har sau bakwai, yana mai cewa mai as'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiyaka, as'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiyaka. Ya tafi haka har sau bakwai. Ba yanda za a kaje wajen mara lafiyan da ajalinsa bai zo ba kuma ka karanta masa wannan, illa afahu Allah min zalika al-marad, face Allah ya warkar da shi daga wannan cutar. Kaga duk waɗannan ababai ne da yana da kyau haddace su. Idan ka je wajen mara lafiya ga abin da zaka faɗa, ba waɗansu ababai zaka shagalta da su ba, sai ka shagalta da abin da shari'a ta tanadar maka cewa ka yi, sai ya fi amfani gare ka kuma ya fi amfani ga shi mara lafiya. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud da Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito hadisin, shi Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan. Wa qala al-Hakim hadithun sahihun ala shart al-Bukhari. Imam al-Hakim ya ce hadisi ne sahihi bisa ga shartin Imam al-Bukhari. As'alullah al-azim rabbal arsh al-azim an yashfiyaka. As'alullah al-azim rabbal arsh al-azim an yashfiyaka. Allah haddace wannan kuma yana buƙatar maimaita so nawa? Har sai mutum ya kai so 10, so uku, so biyar mutum ya haddace. As'alullah al-azim rabbal arsh al-azim an yashfiyaka. As'alullah al-azim rabbal arsh al-azim an yashfiyaka. Abin da za ka karanta ke.
Kallon wannan taurari kafin wannan na bismillah na uku kuma a'udhu billahi. Wani zai iya wani?
Yadda dai nuna a nan wurin dai manzo Allah ya ce masa kai za ka yi, za a yadaka alal ladhi ya'lamu min jasadika. Waccan wadda zai wa wani kuma gashi nan manzo Allah ya nuna mana ita kuma ga inda take.
Wannan da kan mutum da kansa zai wannan.
Ai shi ne zai magana duk abu ɗaya ne da kansa zai. Allahumma amin. Hadisi na 912 wa anhu, shi ma an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da gare shi. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dakhala ala arabiyyin ya'udu. Manzo Allah ya shiga wajen wani mazaunin karkara dan duba shi. Wa kana idza dakhala ala man ya'uduhu qala, ya kasance idan ya je wajen wanda zai duba yakan ce la ba'sa tahurun insha Allah. La ba'sa tahurun insha Allah. Yana cewa la ba'sa, ba komai. Wannan kana so ka ba mara lafiya ƙwarin gwiwa, amma da ka je ka kalli ce wani haka karame sannu, ma'ana ai ka ƙarshe tun kafin duk sai ka sa ya dai bai tsammani ce a alhamdulillah jikin da kyau, ai ba komai, ai insha Allah ka kusa tashi, la ba'as kenan. Sannan kuma sai ƙara cewa tahurun insha Allah. Abin da yake nufi wannan cutar mai tsarkakarwa ce insha Allah, ma'ana za ta tsarkake ka daga zunubanka. Domin bawa mumuni idan Allah haɗa shi da larura ta rayuwa takan zama sanadiyar kankare zunubinsa. Abinda manzo Allah ke masa fata kenan. Lafazin la ba'as yana ba shi ƙwarin gwiwa, lafazin tahurin insha Allah yana kuma mai yana sa masa ya ji kare da radadin cutar da yawa. Dan idan ka san kana yi ne haka kawai kyauta sai ta fi nauyi, amma kana yi dan kila an dora maka ne da akan kare zunubin ka sai ka ji ƙwarin gwiwa ce, wato addu'a ce kuma ba da ƙwarin gwiwa. Wannan hadisi rawahu Bukhari. To kaga wannan ai tafi komai saukin faɗa, la ba'asa tahurun insha Allah, la ba'asa tahurun insha Allah. Kuma ya halatta ka hada guda biyu, bayan ka faɗa wannan ka ce as'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiyaka, as'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiyaka, ka karanta masa har su adadin da manzon Allah ya faɗa. Ya koya mana. Bayan larabci wai o kana nufin idan ka ce masa la ba'asa tahurun insha Allah, bayan ka faɗe ta larabcin sai ka fassara da Hausa in ka san baya ji.
Dan shi kila bai san mai kace ba, Qur'ani kaza, hadisi kaza, dalailu dai kaga shi duk bai san wannan ba, tunda baya jin larabci bai san mai kace ba, amma dai zai fahimci dai addu'a ce, sai dai bai san ma'anar abin. To a nan gurin babu laifi dan ka faɗi ma'anar abin da Hausa dan isar da sako, sai ya zanto min tamamil fa'ida, ƙarasa fa'ida. Ina fata an fahimta. Kamar da yadda na kwatanta, ai wani alhamdulillah jikin da kyau, jikin naka ya fara kyau da sauƙi, Allah ya sa kafara ne, Allah sa kafara ne, insha Allah zai zama kankarin zunubi, ba komai in Allah ya kaga ka dai fito da ma'anar haka bayan ka faɗe ta a yadda sunnar annabi ta tanada cikin harshen larabci. Kaga wannan ke nuna muhimmancin ma mu iya larabcin kansa. Yadda dai mutanen mu suka imani da boko, ake karanta boko, dan me kuma ba za a karanci larabci shi kuma a iya. Shi fa bokon gaba ɗaya a duniya za a yi shi, duniya zai kare. Shi kuma larabcin da shi za a tafi can, a kansa za a gina hisabi. Amma yau ya zama cewa a ƙauyanci shine baka jin turanci, amma dan baka jin larabci wannan ba komai ba ne ba. Kaga ko ya kamata shi musulmi ya ji wannan kishi, dan me bana jin larabci? Wato abin mamaki, musulmai na ƙasashen Turai irin na Ingila da sauransu sun fi mu kishin masu koyi larabci sama da irin waɗanda aka haife mu cikin musulunci da sauransu. Sai ga mutum ɗan shekara 40, ɗan shekara 60 bai san me yake cewa ba. In kaɗai bai Fatiha da dama ma'anarta dai ya sha ji tun yana yaro, ko mai kyau ko mara kyau, kalmomin da za a bashi abu kusure, dukkan yabo ya tabbata ga Allah ubangijin talikai, mai Ar-Rahman Rahim, mai kyauta a lahira, mai kyauta a duniya, mai jin kai a lahira, malik wa malikin ranarsa. Haka dai wannan abin da ya a haka zai tafi, amma hakikanin ɗanɗanon abin da yake karantawa na sauran ibada bai san me yake cewa ba. Ka ku ga yana da daɗi lokacin da kake karanta Alkur'ani a ce kana kama tasha, kana ɗan jin abin da Qur'ani ke cewa, ba abin da ya fi wannan daɗi a cikin rayuwa. Kana karanta wata addu'a ta manzon Allah kana fahimtar ma'anarta, ba abin da ya fi wannan daɗi. Ka koyi larabci kenan yana da muhimmanci sosai da sosai. Kuma sannan mutum zai zama maka yana musulmi zai zama ba gidaje in bai iya larabci ba gaskiya. Bai kamata ba ai haka. Ku yi haƙuri ina ce muku gidadawa, ma'ana wajen ku ji haushi ku koya ne. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه حديث نتري ترى دقوم شاء أكو دقى أبو سعيد الخدري الله سكار الداء قريشي أن جبريل أتى النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ملائكة جبريل يا زوجة من ذا الله تعالى دا من تبت قريشي. فقال يا محمد، ya ce da shi ya Muhammad, ishtakaita, shin kayi rashin lafiya ne? Kala na'am, ya ce ƙwarai ina fama da rashin lafiya. Kala sai Jibril ya ce bismillah arkika min kulli shay'in yu'dhika min sharri kulli nafsin aw aini hasidin Allahu yashfika bismillah arkika. To wannan kaga wasu addu'a ce malaika Jibril ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da taba jiki ko shafa jikin mutum ba. Zaka karanta ta a haka a wurin da yake, sai ka je wajen zaka karanta, ba za ka yi ta ba ne a gida, sai ka zo wajen. Dan gashi ya zo masa ya ce bismillah arkika, da sunan Allah nake maka ruqya ko nake maka tawaida ko nake maka addu'a. Arkika, ina maka addu'a, ina roƙa maka Ubangiji ya kare ka min kulli shay'in yu'dhika, daga dukkan wani abin da zai cutar da kai, ko wanda kake ji yanzu ko wanda zai iya faruwa nan gaba. Min sharri kulli nafsin, daga sharrin dukkan wata rai, sawa'un rai na dan adam, rai na aljan, rai na dabba, dukkan wani rai ma'abucin sharri, ina neman Allah ya tsare ka daga sharrinsa. Aw aini hasidin, ko dukkan wani ido na mahassadi, domin shi mai hasada idansa din ma kanshi danja ne, matsala ce. Don idan ya kalle ka kallo na hasada, wata guba take ginuwa a cikin kallonsa, yayi saitin ka da ita, da ko da ba da niyya ba ta same ka sai ka lahanta. Shi yasa ake yin isti'aza wa min sharri hasidin idza hasad. Allahu yashfika, Allah ya warkar da kai. Bismillah arkika, da sunan Allah nake maka ruqya ko nake maka addu'a ko nake maka tawaida. Kaga wannan ma ya halatta ka karanta bar lafiya. Rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya ruwaito wannan hadisi. Wa an Abi Sa'id al-Khudri wa Abi Hurairah radiyallahu anhuma. Wannan hadisin an karbo daga Abu Sa'id al-Khudri da Abu Hurairah, Allah ya kare ta a gare su. Shine hadisi na 914.
Annahuma shahida ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sun shaidar bisa cewa annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ya ce, man qala la ilaha illallah wallahu akbar, dukkan wanda ya ce la ilaha illallah wallahu akbar, saddaqahu rabbuhu, ubangijinsa zai gaskata shi. Fa qala, ya ce, la ilaha illa ana wa ana akbaru, eh, ba abin bauta bisa ga cancanta sai ni, ni ne mafi girma. Wa idza qala, idan ko bawa ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, idan ya faɗi wannan kalmar, qala, sai Allah ya ce, yaqulu la ilaha illa ana wahdi la sharika li, bawana ya ce la ilaha illa ana, ba abin bauta bisa ga cancanta sai ni, wahadi, ni kadai, la sharika li, ba da abokin tarayya. Wa idza qala la ilaha illa Allah lahul mulku wa lahul hamd, idan bawa ya ce la ilaha illa Allah lahul mulku wa lahul hamd, qala, sai Allah ya ce, la ilaha illa ana liyal mulku wa liyal hamdu, eh, ba abin bauta bisa ga cancanta sai ni, gare ni mulki ke tabbata, gare ni godiya take tabbata. Wa idza qala la ilaha illa Allah wala hawla wala quwwata illa billah, idan bawa ya faɗi wannan kalmar kuwa, qala, sai Ubangiji ce, la ilaha illa ana wala hawla wala quwwata illa bi, haka ne, ba abin bauta bisa ga cancanta sai ni, sannan babu wani ƙarfi ko dabara sai da tallafi na ko agaji na. Wa kana yaqulu man qalaha fi maradihi, manzo Allah ya kasance yana cewa dukkan wanda ya faɗi wannan a cikin cutarsa, lam tat'amhu an-nar, to wuta ba za ta ci shi ba. Wanda ya faɗi wannan la ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billah, la ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billah, ko kuma duka wata rana yayi la ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamd, la ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billah. Idan mutum yana karanta wannan a cikin rashin lafiyarsa, kuma Allah ya kaddara ita ce rashin lafiyar da ba zai tashi ba, to wuta ba za ta ci shi ba a sakamakon wannan zikirin. Dan kaga ai ya hada tauhidi ne tsantsa. To abin da ake so a wannan kuma shine mutum lokacin da yake karance ta, yana karanta ta da baka, yana halarto ma'anarta a zuciyarsa. Domin lokacin da ya ce la ilaha illallah wallahu akbar, kaga ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, Allah shine mafi girma. Sannan la ilaha illallah wahdahu la sharika la, sannan la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamd, sannan la ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billah. Wato wannan ya zama du'a wa ibada ne, kuma nan take ya ƙunshi du'a mas'ala. Addu'a ce ta ibada da mutum ke girmama Ubangiji lokacin da shi bawa ke cikin hali na rashin lafiya, yana jaddada tauhidi, kaga ya mutu akan wannan, to wuta ba za ta ci shi ba. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan.